Ya Allah ka taimaki addinin mu. Ƙarshe, shekaran jiya na yi maganganu, maganganun sun jawo wasu ɗumumuwa daban-daban. Maganganun da ne shine cewa an tara ma 'yan gudun hijira kuɗi naira miliyan 300, wani azzalumi ya kwashi. Don haka da mallaman hada da yaren 'yan siyasa, musamman yaren 'yan siyasa, sun kai ta ɗumumuwa. Tsakaninku da Allah, ɗumumuwa suna goge maganar Murtala Bello? Abinda za ta goge magana ta shi na ku ce kuɗin da kace an tara Gwadabawa ga inda an ka kai ma 'yan gudun hijira. Don shi muka roƙon duk wanda ya riƙe waɗannan kuɗin, Allah ka kare shi, Allah ka isan ma 'yan gudun hijira. To kuma ku diba ku ga, tsakaninku da Allah akwai imani? Akwai imani ga mutumin da za a tara kuɗi na marayu 'yan gudun hijira na fa? Akwai imani ga wanda zai riƙe kuɗinsu? To kuma wai ba a magana. Don haka muke kira duk wanda ya san ya ba da wata gudunmuwa, ɗayan biyu: ko dai ya amshi abinai ya kai da kai ne, ka sawo buhu guda na gari, wallahi ka aiko musu, ya hika ba wani mutum wanda ka san azzalumi na. A ka'ida ba a amince ma azzalumi. To kuma babu wanda zai magana shi basuwa. Saboda mi? Saboda shi ma mai girma gwamna abin da yake kenan. Wanda shi yasa kun kaji shekaran jiya Malam Musa Ayuba Luko ya zo wurin huɗuba yayi maganganu, shi ma sun kai ta zagi. Zagi bai maganin mu. Abinda ka maganin mu, in an yi magana ku ɗauke ta ku ce wannan magana ba haka take ba. Yanzu don Allah akwai mai musun cewa gwamnatin jihar Sokoto azzalumata? Yadda shi wannan azzalumin ya kwashi kuɗin yan gudun hijira, haka shi ma mun kai da'awa cewa mai girma gwamna an ba marayu mutane an ka ƙone cikin mota Sabon Birni. Na sha faɗin wannan magana ko ban sha faɗi ba? Don haka duk wani bafade in yana son ya ƙaryata Murtala Bello, abinda zai ƙaryatawa kenan. Wasu sun ka taso, gwamnan Borno yana cikin wanda ya jagoranci wannan abin, sun ka ɗauko naira miliyan 50 sun ka ba su, sun ka ce a ba mutanen da an haƙo ne Sabon Birni matsayin gudunmuwa. Tsakaninku da Allah, wanda ya mutu shi za a ba kuɗi ko ɗiya ne? Zuri'ar su za a ba. Har yanzu maganar da nake muku, mai girma gwamna na ya kwashe kuɗi naira miliyan 50 suna nan. Ku haɗa min duniya yadda addu'a ba ta kamar don shi, wallahi duk harkar da ya shiga sai ku ga Allah ya lalata ta. An ka ba mutanen Gwaranyo naira miliyan 20, duk wanda ya san inda mai girma gwamna ya ba da kuɗin ya zo ya faɗi. To irin wannan na sai a ce bai dace kuna sa bakin ku ga to mu ƙyale azzalumi shi ta zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai nan ingantacci, akwai Haulatul Ansariya, Allah ya ƙara yarda da ita, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rijalan yatahawwaluna fi malillah, wasu mutane za a same su wato suna banna a cikin dukiyar Allah. Abinda ake nufi, suna kutsawa cikin dukiyar Allah bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Manzon Allah ya ce falahumun naru yawmal qiyama, wuta ta tabbatar musu ranar alkiyama. Imam Bukhari ya fitar da hadisin. Ma'ana yanzu manzon Allah ya ce za a samu wasu mutane suna zalunci ga dukiya ta jama'a, manzo Allah ya ce wuta ta tabbata musu ranar alkiyama. Don Allah ya kamata mu yi shiru? Don haka abinda muka ce, duk wanda ya zalunci al'ummar jihar Sokoto muna roƙon Allah ya kare shi. Allah, ga zalunci zalunci na an amshe wa mutane gonaki wasu saboda ba su san Allah ba. Tsakaninku da Allah, an zalunce ka, shari'a ta baka dama ka yi addu'a ko bata baka ba? To wai an zalunci malam yayi addu'a cewa Allah shi isan mai, wasu sun koma suna gunguni. Annabi ya faɗi cewa addu'a wanda an ka zalunta karɓa fata. Don shi muka cewa ya Allah, duk lalurar da gwamnati ya sa hannu, Allah ka lalata ta, Allah ka wace al'amari ne, Allah ka hana mai ko kamsila. Yana cikin abin mamaki wani ya ɗauko campaign coordinator ya bashi. Yanzu wanda an ka ba kuɗin marayu ya canye, kaka tunanin a bashi na mai rai ya basuwa? Saboda haka muke roƙon da shi da wanda yake neman ma mutane duk Allah ya kare su, Allah ya kare su. Yana can wasu na haɗin shi an mahita ga arewa, mu ce shi an mahita ga aljihunka. Wai wannan bakin azzalumi ko koma ko jiha ta babu abin da yayi. Duk wanda jihar Adamawa ba shine jiha ta ba, to duk wanda ya san abin da yawa Adamawa, na kalubalance su ya zo ya faɗi. Wanda ya kasa wa jiha ta, ko mu yanzu jihar Sokoto ana ma tallata muna shi. Yau jihar Sokoto an kashe muna mutanen da ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta iya lisa wasu, ko tana iya lisa wasu? To ba wai ya ba da taimako ba, ko ta'aziyya bai taɓa wa al'ummar jihar Sokoto. Ni jiran da kai in ji wai ni za su cewa in za su yi ma wannan azzalumin campaign. Don haka suna nan suna ta faɗin shi an mahita ga arewa. Mu wallahi abinda muka cewa Allah ba mu san wanda an mahita ba. Allah, duk wanda an alkhairi, Allah ka kawo muna shi duk inda yake. Mu abinda muka cewa kenan. Ku koma Zamfara, shi ma wani bakin azzalumi na can, zalunci ya bayyana gare shi.
Ku diba ku ga halin da ake ciki. Wato don shi nika ce muku, ko ka so in ka hi wundi fada, in ka hi tabarma fada, ka san matsalar arewacin Najeriya, ka san akwai siyasa a ciki. Ga mutane can ana kashin su kashi kamar kaji a jihar Zamfara, amma wai gwamnatin Zamfara abin da ya dame ta harkokinta na mi? Harkokinta na siyasa. Ga mutane na ana Maru Local Government, shekaran jiya haka an ka zo an kashe mutane wata kasuwa da ake kira Yar Sahabi, sai da an ka halbe mutum tara, wasu an ka jikkita, amma gwamnatin Zamfara ba shi ya dame ta ba. Sai ga su ko 'yan siyasa, 'yan adawa, su ma duk wanga bala'in su ma sun ka zo sun ka ce taro za su yi. Don Allah, aikin mai hankali na ka zo ka ce za ka taro irin wannan halin? Da yake su sun san makirin Allah na, sun san abin da ya shirya, don haka su ma sun ka shirya, ya sun shirya taro 'yan adawa, shi kuma ya turo musu yara ne, shikenan sai an ka yi a gama, sai gashi ana halbi. Ashe tsakaninku da Allah, kashi kashin da aka yi Zamfara, 'yan siyasa na ko ba 'yan siyasa ba? 'Yan siyasa na ko ba 'yan siyasa ba? To shi na ya ruhe local government. To in ka ruhe local government kaza, ka hana su rayu, wai abin da ake nufi sun aka sai mutane sun zan 'yan gudun hijira. Kun san abin da attakun 'yan siyasar? Abin da attakun su, duk local government ɗin da adda mutum 300,000, a sa mutum 50,000 su yi gudun hijira. Sauran mutum nawa? Sauran mutum 250,000. Mutum 250,000 ɗin nan, sai a ce akalla an ba da rijista 200,000 a wannan local government. Don haka yanzu suna da 'yan gudun hijira guda 50,000, sai a ɗobi ƙuri'a 30,000 a sa. Da gwamnan Sakkwato da Zamfara da Katsina, kakku daɗa kakku ƙara, abin da sun kai kwanto kenan. Muna roƙon Allah ka kare su. Allah ka sa ko da 12 kai gwamnatin Sakkwato ta hwaɗi. Allah ka sa ko da 12 kai gwamnatin Zamfara ta hwaɗi. Allah ka sa ko da 12 kai gwamnatin Katsina ta hwaɗi. Da yaudara ta kai yaudara, Zamfara an rasa abin da za a yi, kusa abin da ya yi, wai sai ƙulla wani makirci. Malaman addinin da ake ganin girman su Najeriya, sai a laɓe a kira malami a ce ga wani aiki na alhairi za a gabatar. Don Allah, duk malami an ka ce ga aikin alhairi, yana zuwa ko bai zuwa? Don haka malaman addini in sun ka zo Zamfara, dama shi makiri na, azzalumi na, masharranci na, sai ya sa 'yan social media ite su wa malamin addini hoto, sai a rubuta abin da shi malamin addinin ba shi ya zo yi ba, sai a yada wai ga malamin addini ya zo ya yi mubaya'a ga gwamnati. Da ka yi mai mubaya'a da kawa Turji mubaya'a, mi bambancin su? In dai har zaka iya mai mubaya'a, to kawa Turji mubaya'a, don duk abu guda na, fara guda suka rabo, dukkanin su azzalumai na. Don shi abin da muka roƙo, malaman da ake son a zalunta, a ɓata musu suna, Allah ka kare musu mutunci, Allah ka kare girman su. Wallahi duk abin da za ku yi 'yan siyasa don ku ci mutuncin malamai, Allah ba zai bari ba. Allah ka kare mutuncin malamai. To abubuwan da ana yi Zamfara kenan. Don shi mutanen Zamfara, abin da nika cewa, ku tashi tsaye, ku sai makamai, ku kare garuruwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ribatu yawmin fi sabilillah, yini guda na ribadi saboda Allah, khairun min ad-dunya wa ma alaiha, yafi duniya da duk abin da a cikin ta. Rana guda mutanen Bungudu, mutanen Maru, mutanen Magami, ku yi angaya, ku kare garin ku, duk wani dan ta'adda da ya taso ku kashe shi. Wannan aikin yafi duk abin da a duniya da abin da a cikin ta. Ba daidai na ku kwanta mutane su zo suna kashe ku ba. Haka mutanen gabacin Sakkwato da sauran wuraren da na faɗa muku, duk Sakkwato babu local government da azzaune lahiya. Haka Zamfara babu local government da azzaune lahiya. Talauci yayi katutu, amma ga 'yan siyasa nan ta'addanci ya dame su. Waɗannan maganganun da Murtala Bello ka waɗi, wallahi su sun san gaskiya na, amma me suke yi? Suna inkari ne, suna ƙi da gangan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa gaskiya, shi yafi kowa amana, amma tare da haka da ya zo ya faɗi gaskiyar, ba ƙyale shi ba, sai da an haƙaryata shi. Shine Allah ka taƙa na alamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa muna da masaniya, muna da ilimi, muna da masaniyar abin da suke faɗa akan kai yana ɓata ma rayuwa. To amma manzon Allah kai hankuri, fa innahum la yukazzibunaka, ba kai suke karyatawa ba, walakin az-zalimina bi ayati Allah yashhadun. Azzalumai ayoyin Allah suke jayayya da su, ayoyin Allah suke musu. Sai Allah ya kwantar ma manzon Allah da hankali, ya ce wala qad kuzziba rusulun min qablika, an karyatar da manzanni gabanin ka, ba gare ka an ka fara ba, balle ranka ya ɓaci. Don Allah kai mai wa'azi, don kayi magana yanzu yaron dan demokuraɗiyya yayi rubutu ya ce ƙaryar banza, ga manzon Allah yayi magana, Allah ya ce an karyatar da manzanni gabani ne, don haka shi ko an karyata shi, shi hankuri. Wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu, suka yi haƙuri ga ƙaryatawar da an kai musu, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasaruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. In jiwa? In ji Allah. In an ƙaryata manzanni, ina gare ka? Don haka ya ku al'umma ahli sunna wal jama'a, ku tsaya ku yi addu'a, ku kai goshi ƙasa. Ya Allah, ga gwamnan Zamfara nan ya zalunci al'ummar Zamfara, ya Allah ka tausaya ma al'ummar Zamfara. Allah da shi da tawaga ce, Allah ka kare su kayan 12. Ku yi ta faɗa ma Allah haka, Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa.
Allah ka kare shi ga tsara. Allah ka yi wa'azi da gwamnatin Zamfara. Ku faɗa ma Allah haka, ya Allah ka yi wa'azi da gwamnatin Sokoto. Ya Allah ka nuna kai ne alƙahar, kai ne mai rinjayen da babu mai rinjayarka. Allah, waɗannan da ke ganin suna da izza, suna da mulki, suna da kuɗi, suna ganin za su karya ko babu gaba, Allah ka kare su, Allah ka kare su, Allah ka maishe su tarihi, Allah ka gama su gaba ɗaya, ka mace su mace wanda ba su koma wuce. Ko akwai wata magana? Saboda haka muna roƙon Allah, duk wani azzalumi Allah ya kare shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.